Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, a dangane da yadda za ka ji wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kan mulkin sojan da ake gudanarwa, da yadda mutane da yawa suke maganganu a kan mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, inda a yanzu haka masu yabo suna yi, masu kushe suna yi a kan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a dangane da lamarin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yaba mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ci gaba. Sai dai kuma a halin yanzu wasu daga cikin maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe, a halin yanzu sun fito suna ta maganganu a dangane da mulkin shugaban ƙasar, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a halin yanzu za mu iya cewa ci gaba yake ta zuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda mutane da yawa suka bayyana cewa Allah shi ne yake kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma mutane da yawa sun bayyana hakan. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Kamar yadda kuka sani, ƙasar mu Nijar tana shirye-shiryen shiga ƙafa wando ɗaya da matsalolin nan na mace-macen ɗiya mata a yayin haihuwa da kuma lokaci kaɗan bayan an haihu. Dangance da haka ma gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙarin ƙirƙiro da wani tsari na musamman na girka wata gidauniya wacce za ta taimakawa wajen yaƙi da wannan matsala. A cikin wannan tahiya ne babbar jakadiyar da aka wakilta domin wayar da kan 'yan Nijar da kuma kiransu zuwa ga tashi tsaye da kansu domin kula da ƙoshin lafiyar kansu da kansu, cewa da Madam Birarraki Jarmakwai, ta yi wata ganawa a ranar yau ɗin nan da shugabanni na kafofin yada labarai da kuma wato 'yan jarida, saboda tattaunawa da su da kuma samun damar sanin irin yadda za su kama mata a cikin wannan gugurmaya domin a samu a magance wannan matsala ta yawan mace-macen ɗiya mata a yayin haihuwa. Daraktan gidan talabijin na Télé Sahel, Usman Alhaji Ibrahim, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wannan ganawar tayar da su, ga kuma tsokacin da ya yi bayan sun kammala wannan tattaunawar.
Abin da ya huto daga cikin tamtamnawa da aka yi shine cewa akwai matsala babba wanda yake ita ce ummal haba'isa wannan yawan rasuwa da ake yi na mata da yara a likita, shine wato tabi'a da marasa lafiya mata masu ciki suke saduwa da ita a gidan likita. In sun je, babu wani tarbo wanda zai kwanta da musu hankali, tunda kowa ya san cewa wanda bai da lahiya, in dai An tarbe shi da kyau, an kwanta da mashi hankali, shi ma wannan wani magani ne aka bashi. To har yanzu wannan matsala ana da ita a cikin Niger. Duka kowa ya tabbata cewa wannan ita ce matsala wanda ya kamata a tsaya a yi nazari a kanta, a san irin matakan za a ɗauka don a samu ci gaba bisa wannan matsalar ta al'umma.
A ci gaba da ƙoƙarin da take yi na wato kalato gudunmawa na 'yan ƙasa nan da can, gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da samun gudunmawar kamar yadda kuka sani a kowace sahiya. A yau ɗin nan an samu 'yan ƙasa da dama waɗanda suka zo suka ba da gudunmawarsu domin a ci gaba da gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da kuma ƙaruwar al'umma. Bayan sun miƙa gudunmawar, ga irin jan hankalin da suka yi da kuma nuna farin cikinsu inda suka ce.
Ni sunana Hassan Musa Abdurrahman. Mun zo da sunan Université Privée Internationale de Niamey domin mu kawo gudunmuwanmu ga ci gaban ƙasa da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shine ke gaba da Prime Minister shi Ali Muhammad Lamine Zeine. Mu Université Privée Internationale de Niamey mun gane cewa ƙasa ba ta iya zuwa gaba in ba an tsaye da karatu ba yadda ya kamata. Dan shi ne mu Université Privée Internationale de Niamey mun ka ce za mu ba da bursu 10 wanda duka mu ne za mu ɗaukan nauyinsu. Nauyin bursu sun kai har 11,800,000 da mun ka ce za mu ɗauka mu ba ma 'yan ƙasa domin su samu su yi karatu yadda ya kamata. Kuma wayan ga bursin da muka ba da, muna so ne a ba da ga ɗiyan sojawanmu wanda sun ka haɗa bisa hilin daga, wanda suke nan suna ƙoƙarin su don saboda mu mu zamna lahiya, suna cikin daji sahi da mace. Su ne muke so iyansu wa'anda sun ka haɗi hilin daga, iyan nan nasu su ne muke so a bama wayan ga bursin domin su ma su samu su yi karatu na inganci. Don saboda yanda ni ce duka wanga nauyin mun ɗauke musu bisa wayan ga bursin 10 da mun ka ba da. Muna godiya sosai ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Prime Minister shi Ali Muhammad Lamine Zeine. Kuma muna ma godiya ga president na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie dan saboda ƙoƙarin da duka da take yi dan saboda 'yan ƙasa su kawo gudunmuwarsu domin ƙasa ta ci gaba.
Nita Aishata Abdu, Groupement Wafukai, Lazare. Saboda kishin kasa na mun ka zaka nan. Muna gode ma Tchiani, abin da ya yi ya yi mana sosai ƙwarai, saboda shi na muka zaka nan. Mun ga yanzu abinci ya yi arha. Magani, shimo duka sun yi arha. Mun ji daɗi dai sosai, muna gode mishi ƙwarai. Muna gode ma Hajiya Rakiya. Bayan haka muna gode ma mata da matasa da sun ka waye muna kai. Mun gode musu ƙwarai. Allah ya sa albarka.
Donc sunana Abdurrahman Ashabu Sale. Mun zo da sunan Société Générale d'Infrastructure. Mu ma mu kawo gudunmawar mu bisa kishin ƙasa kwa. Donc mun zo mun kawo 3 millions. Donc saboda mu ma mu kawo, mu ce ba a barin mu bisa aikin da ƙasa kenan ga kowa ko kowane fis na ƙasa kenan ga yi ƙoƙari, mu ma ba a barin mu. Donc muna gode ma Tchiani, président Tchiani, muna gode ma Lamine Zeine avec ses membres de gouvernement, et muna gode ma Rakiya aussi pour sa bonne gestion du fonds du FFC.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da kasuwar baje koli ta kayayyakin kere-keren hannu na ɗiya matan Nijar karo na 13 wanda yake nan ga gudana a nan babban birnin Yamai. A ƙarƙashin jagorancin ministan da take kula da arzikin kayayyakin kere-keren gargajiya da kuma yawon buɗe ido. Haka zalika, wato kamar yadda kuka sani, shi dai wannan karo na bana ya bambamta da sauran waɗanda suka shuɗe saboda tsarin da aka yi masa da kuma irin yadda yake wato ƙayatar da jama'a da manya-manyan baƙin da ya karɓa, kamar yadda za ku ji a cikin wato wannan rahoto da abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ta haɗa muna kai tsaye daga can.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kan mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani.
A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani? Haka zalika kuma me za ka ce a kan irin mutanen da suke fitowa suke suka a kan yanayin mulkin nasa da yake gudanarwa? Haka zalika wane fata za ka yi mai a kan ya samu ci gaba a dangane da yanayin mulkin nasa? Kuma a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana goyon bayan a ci gaba da gudanar da mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko kuma ba ka goyon baya? Domin a halin yanzu mutane da yawa babban burinsu shi ne a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Sai dai kuma wasu da yawa ba su da ra'ayin haka kuma ba sa fatan haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan wannan rahoton da ka saurara. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.